Sunana Musa Ibrahim Janna'i, sabon garin Kadaji.
Kamar yadda muka zo wannan gari mai albarka Kadaji, wannan wace rana ce a gare ku a wannan gari?
Ita ce ranar Asabar. Ranar da Abin da yake gudana shine mun tara al'ummar musulmi domin taya mu murna da ainihin wato haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Me ke gudana a wannan rana? Kamar yadda muka gani, kamar ma kun gayyato mutane daga garuruwan kusa da ganin garin.
Insha Allahu akwai mutane daga wurare daban-daban, musamman ma maƙwabtanmu irin su ainihin Kanyar Ubandaba, Ajiwa, Makurɗa, a su Katsalle, Carambi, Kwanan Laka, har ma dai da malamanmu da Garimi da kuma ba'arin wasu 'yan uwa daga cikin garin Katsina.
Masha Allah. Kusan yau shekara nawa kuna gudanar da irin wannan maulidi?
To lallai aƙalla dai za mu ɗauki kimanin aƙalla ƙarancin shekara 12.
To daga ƙarshe wani saƙon godiya za ku miƙa ga waɗanda suka halarci wannan taro?
To lalle babban godiyan da za mu yi ma Allah subhanahu wata'ala, da muna yi mu kaɗai, amma yanzu gashi al'ummar musulmi duk sun ba da haɗin kai, sun ba mu goyon baya. Musamman babu wani bambance-bambancen ko aƙida ko ɗariƙa ko wani abu daban. Dukkaninmu bisa aƙidar musulunci, wanda kuma dama Allah subhanahu wata'ala ya umarni a cikin Alƙur'ani mai girma cewa wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. To gaskiya wannan ta aikatu a garin Kadaji bi iznillahi ta'ala. Insha Allah.
Masha Allah. Wani saƙon godiya za ku miƙa ga su Sayyid?
Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya sa muka kasance cikin al'ummar manzon Allah fiyayyen halitta, sannan kuma daidai lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya rayar da mu a lokacin mujaddadi na ƙarshe, kamar yadda manzon Allah ya zama annabin ƙarshe, to kuma ga mu tare da mujaddadi na ƙarshe, kuma Allah ya fahimtar da mu muka fahimce shi, ba mu kasance daga cikin masu gaba da ƙiyayya da shi ba. Mun kasance cikakken magoya bayan shi, mun ba da lokacinmu da jininmu da rayuwarmu da dukiyarmu a kansa domin taimaka masa wajen tabbatar da addinin musulunci.
Masha Allah. Wani saƙo za ku miƙa ga su Sayyid?
Insha Allahu babban saƙon da za mu miƙa zuwa ga su Sayyid, na farko dai muna ƙara jinjina masu musamman da juriya ta ainihin shanye waƙi'an wato ainihin Buhari da sauran magoya bayansa. Sannan da irin yadda Allah subhanahu ta'ala ya ba su lafiya kuma ya ci gaba da gwagwarmaya kamar yadda aka sani. Muna godiya, muna jinjina masa, kuma muna ƙara yi masa addu'a da fatan Allah ta'ala cika masa babban gurinsa na ganin tutar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ta filfila a wannan nahiya kamar yadda ta filfila lokacin fiyayyen halitta Annabi Muhammadu, da kuma wannan ƙarni na kusa da mu shine ƙarnin Shehu Usman bin Fodiyo shekara 300 da ta gabata.
Daga ƙarshe wani fata za ku yi wa sauran al'ummar musulmi masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Na'am, babban fatanmu ga sauran al'ummar musulmi waɗanda suke rayuwa daidai wannan lokaci su fahimci abin da muka fahimta domin mu gudu tare mu tsira tare, domin Allah ta'ala ya isar da saƙo cewa manzo Allah ya isar da saƙon Allah cewa innamal mu'minuna ikwatun fa aslahu baina akawaykum, kuma sai ya zama na manzo Allah yana cewa imanin ka baya cika sai ka so ma dan uwanka musulmi abin da kake so a kanka. Dan haka dukkanin abin da muka fahimta dangane da wannan tahiya, to muna fatan al'umma musulmi su ba da goyon baya baki ɗaya insha Allah.
Daga ƙarshe wani fata za ku yi wa wannan tasha Five Stars Production da ta kawo ku ziyara wannan gari mai albarka?
Gaskiya ne, lalle babban fatan da za mu yi shine Allah subhanahu ta'ala ya ƙara ba da lafiya da kuma ƙarfin gwiwa da hikima da ainihin da fasaha, kamar yadda ya zamana ma babban abin da ya burge ni wannan harka tana tafiya kafaɗa da kafaɗa da 'yan uwa mata, kamar yadda su irin su Saida Khadija suka ba da gudunmuwarsu, su Saida su Kaina aka tafi tare da su, haka su ma gashi muna tare da 'yan uwa mata waɗanda suna ba da gudunmuwarsu kuma suna jan hankalin 'yan uwansu mata kamar yadda muke jan hankalin 'yan uwanmu maza. Muna fata muna godiya ga Allah subhanahu wataala, Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa ya kuma ƙara ƙarfafa mu baki ɗaya, saka da alkhairi.
Mun gode ƙwarai.
Assalamu.